Mutane na, kun ga uslub na da'awa mai kyau, mai daɗi, mai kiran mutane ka. Amma da ya fara ya kuffar, ya ku kafurai, ana ma ana za su watsi. Haka ne uslub da'awa, ku bi shi a hankali, kana ga mutane lallashi lallashi har kaga yadda Allah zai yi. Qala ya qaumi ara'aytum akhbiruni, shin ba kwa gani ko ku bani labari, in kuntu ala bayyina, ku kasance in ni na kasance akan gaskiya. Domin da ba a san wani annabi ya zo ba, sai gashi faj'a mutum gashi najjar, me kuke kira najjar? Kafinta, ba kafinta da Hausa ne? Eh? Masassaki. Eh? Sassaƙan itace yake, kafinta da Hausa. Eh? Ma'ana Hausawa ba san kafinta ba. Eh, to me kafinta da Hausa? Eh, me ai kafinta turanci ne. Kafin Bature ya zo, me Bahaushe ke cewa najjar, kafinta? Masassaki. To, so Nuh masassaki a cikinsu. Masassaki a cikinsu. Sai kawai rana kawai ɗaya zai ce Allah ya aiko shi. To kun ga ai abun akwai matsala. To shine ya ce, ara'aytum akhbiruni in kuntu ala bayyina, in na kasance ni ina kan abu wanda yake hujja
bayan min rabbi, daga Ubangiji, wa atani rahma, kuma Allah ya bani wata rahma, nubuwa wa annabci, min indihi, daga wurin shi, fa ummiyat, yani khufiyat alaykum, ita kuma aka wato batar da ita, ba ku ganin ta, bi tashdid al-mim wa bina'i al-maf'ul, wa fi qira'ati bi takhfifiha wa bina'i al-fa'il, wa amiyat, kamar yadda Allah ya karanta. Anulzimkumuha, shin za mu lazimtar da ku, yani nujbirkum ala qubuliha, za mu sa ku tilasta kun karɓa, wa antum laha karihun, alhali ku kuna karɓa, kuna kyamar bin wannan gaskiya da aka ɗauko. La naqdiru ala zalika, ai ba za mu iya tilasta ku ba. Kun ga fara musu da nasiha ne, ka karɓa ko ka karɓa, amma dai ga gaskiya, Allah ya aiko mu cewa ku bauta wa Allah shi kaɗai. Kuma risalar ku shine ba wai ku
bauta mun ba, ku bauta wa Allah shi kaɗai, domin sun sassaƙa gumaka suna bautawa. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, wanda ya halicce ku, wanda ya abubuwa. To menene in kuma Allah ya ɗora ni akan gaskiya, ba kwa ganin cewa in Allah ya ɗora ni kai bani wata rahma, amma ita wannan gaskiyar da rahmar da aka bani ummiyat alaikum, ya zama ku ba kwa iya ganin ta. Shin za mu tilasta ku kuma alhali ku ba kwa so? Wato yana kiransu, yana lallashin su don su karɓi wannan addini. Ya qaumi, wa ya qaumi.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
To Nuh ya ce, wa ya qaum, ya mutane na, la as'alukum alaihi ala tablighi risalati malan. Ba na tambayan ku akan isar da wannan sako, wannan manzanci, ba na tambayan ku wani dukiya, domin abin da ke kullum da ka bayyana, wai me yasa yake yi? Me yasa? Kullum mutane suna son san shin dukiya ce, duniya ce, ko menene? Subhanallah. Ya jama'a, mun shiga cikin mutane a daji da bindiga. Amma wani na can zaune can nesa, wai me yake kai su ne? Shin siyasa ya shigar da su, ko kuɗi ne, ko suna? Ka taɓa ganin mutum na son suna jefa kanshi cikin halaka? Ya jefa kanshi cikin halaka don fi sabilillah. In kai kuma fi sabilillah abu ne mai sauƙi fa, ba wani wahala inda za ka yi fi sabilillah, ba wani wahala, ba sai baka ko kobo ba za ka yi shi. To amma mutane kullum, shi yasa kullum annabawa ke cewa ma as'alukum alaihi min mal. In kana mutane wa'azi, ka karɓi kwabon su. In ka karɓi kwabon su, to wa'azin ka zai tafi. Su ganka da wadatarka. To Allah ya azurta mu, ya wadatar da mu. Malan tu'tiniha, Mal dukiyar da za ku bani, in ma ajri, wato ba wato ajri na thawabi, ladata, illa ala Allah, akan Allah take. Wa ma ana bi taridil ladina amanu, mu kuma ba masu koran wayanda suka yi imani ba ne. Eh, mun ji, mun yadda masu bin mu arazil, kaskantattun mutane ne, badiyar ra'ayi, masu rashin tunani, mun yadda. Amma mu, wa ma ana bi taridin, ni ban kasance ina ma koran wayanda suka yi imani ba, kama amartumuni. Wai su to ai kana so ma mu bi ka, to wayannan masakin din na kore su, sannan za a zo a zauna. Innahum mulaqu rabbihim, ai su masu saduwa da Ubangiji ne, bil ba'th, wato wanda Allah zai tada su, bai jazihim, ya musu sakamako, wa ya'khudhu lahum mimman zalamahum wa taradahum, kuma Allah ya karɓa gare, wato ya karɓan musu mai zalunta su kuma ya kore su. In na kore su yanzu kuma sun yi imani da Allah, ranar tashin kiyama za su haɗu da ubangijinsu, ya zama akwai musiba akan wanda ya kore su. Walakin ni arakum qauman tajhalun. To an fara kware no domin hushi gare shi fa. Wa inni arakum qauman tajhalun, ni lalle na ga ku mutane fa kuna jahilta. Shi ma din akwai dan adam a ciki, wasu mutane ne masu jahilta, akwai adam a ciki akan abin nan ka ce mutane jahilai ne. Ya qaumin.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تتذكرون.
To, wa ya qaum, ya mutane na, man yansuruni, yamna'uni, wa yake bani nasara ko ya kange ni, min Allah, daga Allah, ai azabahu, daga azabar Allah, in tarattuhum, in na kore wa'annan mutane, ai la nasira li, in na kore su to ai banda wanda zai taimake ni. Afala tadhakkarun, fa halla, shin ba kwa iya tunawo, ku tuna, fi zaliko tatta'izuna, shin ba kwa ɗaukan wa'azi? Nan yan idgham, afala tatadhakkarun ne aka cire ta ɗaya aka idgamin ta da za. Ba kwa tunani in na kore su wa zai kange ni daga hushin Allah? Ashe kenan ba a son koran bayan Allah, kamar yadda Allah ya gaya wa annabi: wala tatrud allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wa yuriduna wajhahu ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alayhim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Annabi ma hana shi koran talakawa, domin duk inda gaskiya take nan talakawa suke. Su kuma mala'u masu arziki, masu kuɗi suna jin nauyin zama da talaka. Inda Nuh za ka ware ka cire su kawai, mu manyan mu haɗu, to da za mu. Shi yasa in ka ga mala cikin talakawa ana abu da shi, fashhad lahu bil iman. Domin talaka sai an baka hankuri, sai Allah ya baka hankuri zama da shi, ko baka ba? Sai an ba da hankuri. Allah ne ke son shi, kuma shi ke son Allah, kuma shi ke bin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawan yan aljanna su waye? Talakawa. Talakawa ne mafi yawa, domin su ke son gaskiya, su ke binta. Alhali mai kuɗi ga talaka a gaban shi, yanda yana cikin air condition ya samu, kamar yanda talakawa suka gaya Annabi: zahaba ahlud duthur bil ujur. Ai masu kuɗi sun tafi da lada. Ka gina makaranta, ka gina masallaci, ka yi kaza, ka haba, kaga talaka ba zai iya samu ba. Saboda haka Allah ya sauƙaƙe wa mai kuɗi shiga aljanna, amma zuciyar shi bai sauƙaƙe mata ba. Shi kuma talaka Allah ya sauƙaƙe mai zuciya da kuma iya bayar da abin da zai yi, amma kuma ba kayan aiki. Ga ne Allah bai ba mai wuƙa ne, bai ba mai wuƙa nama. To halin da muke ciki kenan. Saboda haka ya nuna musu cewa ba zai iya koran wayannan mutane ba, maganan koransu bai ma taso ba, domin ba wanda zai kange ni daga hushin Allah. Ashe duk abin da za mu yi, wallahi mu kula da talaka, mu kula da su. Kun ga makiyayan nan, ana ganin mutum da 'yan sandan shi kawai, Ba ilimi, kawai sai saniya yake bi. Ba mu damu da su ba. Shekara da shekaru muna ganin su, da'awar ma ba ma musu. In mun ji da'awa sai birni sai kaza. Muka ƙyale su. To yanzu fa ga abin da suka zama muna. Wato duk ɗan adam kakar yana shi. Yasa yanzu mu ci gaba da taimakawa a shiga. Alhamdulillah sun buɗe. Ko yanzu haka an aika wanda zai musu tafsiri a cikin daji. Sun buɗe, sun buɗe. Ta haka ne mun jawo su kusa, mun nuna musu addini. Akwai wuri na can kusan Shinkafi ma an ce an nuna man hoton malamin su da sun sayi alluna wajen 100, malamin suna rubuta musu. Kun ga suna buƙatar littattafai wanda muke kaiwa bai isa. Mu cika su da littattafai, mu cika su da malamai. Wurin malamai na shiga, likitoci akwai, mun samu yan su da yawa. An wani ya tura musu muguwar kwayan nan pentazocine, wallahi pentazocine da yawansu suna shan, suna makansu alluran nan. Yaƙin ma ke yi. To yanzu muna neman a bari a shiga ciki, a kai likitoci su yi maganin su, su ba su magani. To abun aikin sai da gwamnati, domin ka shiga kuma wani matsala. Amma abin da za mu iya jawo su ne, kuma za su ji, kuma suna so. Daman ƙyale su da muka yi shine kuma Allah ke azabta mu da su. To mu gane, mu dawo mu gyara su. Allah shi wala aqulu lakum.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا، الله أعلم بما في أنفسهم، إني إذا لمن الظالمين.
To annabi
Alga ta malam, ga mai musulunta mace.
To wani yare kike ji? To ki ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To kin ba da shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma cewa Muhammad manzon shi ne. Me sunan ki? To sunan ki Maryam, kina son Maryam ai. Maryam ce ke ai. Ba sai kin canja ba, Maryam yana da kyau. Sa'adatu. To.
Yau.
Dai kin zama Sa'adatu. Sa'adatu. Halimatu Sadiya ko Sa'ada. Kina da miji? Baki da miji. To Allah ya baki miji na gari. Yanzu za ki je ki wanka. In ki wanka za a nuna miki ibada, sallah, kuma azumi za ki ci, za a nuna miki azumi gobe. Ki fara shi. Ga taimako daga 'yan uwanki musulmi. Tufa. Allah ya tabbatar da ke addinin musulunci. To annabi Nuh ya ci gaba dai da yi ma mutanen shi wa'azi. Wala aqulu lakum indi khaza'inullah. Ba kuma wai dan ina kiran ku zuwa ga bauta wa Allah cewa ni ina da dukkan taskokin Allah da ke sama suna hannuna, wai ko zan zo raba muku kuɗi ba ne, ba kuɗi na zo raba muku ba, ban da ma kuɗin. Wala anni a'lamul ghaib, haka nan kuma ba wai na san abin da zai faru gobe ba ne. Allah dai ya aiko ni ku bauta mishi shi kaɗai. Wala aqulu inni malak, kuma ban gaya muku cewa ni mala'ika ba ne, bal ana basharun mithlukum, ni mutum ne irin ku. Wala aqulu lil ladzi tazdari tahtaqir a'yunukum, kuma ban cewa ga wayannan da idanunku suke wulakantawa, suke kaskantawa, lan yu'tiyahum Allahu khairan, cewa Allah ba zai ba su alheri ba. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah ya fi sanin abin da ke cikin rayukansu, qulubuhum, wato cikin zukatansu. Inni idan, in na ce kuma ni zan kore su, Ai in qultu zalika, in na faɗi cewa ni na mallaki khaza'inullah, ko ni mala'iki ne, ko ni cewa zan iya koran wayannan mutanen, in na yi haka la min zalimin, ni na kasance daga cikin zalimai. La'annani da'aitu aidan ma la yaliqu bi, domin na yi raya na yi ikirarin abin da yake bai dacewa da ni. Wa zalika iftira'un ala Allah, kuma wannan kuma ai kirkiro ƙarya ne akan Allah. Saboda haka ni ban mallaki komai ba, na zo ne ina kiran ku zuwa ga Allah, kuma ni ban san gaibo ba, kuma ni ba mala'iki ba ne, kuma ba zan ce wa'annan da kuka rena kuke ganin wulaƙancin su cewa Allah ba zai ba su alheri ba. Mutanen nan da kuke gani fa, ni ba Allah ne ya turo su wurina, ban da iko in kore su. In na kore su kuma ina tsoron abun nan, ina tsoron uƙubar Allah. Saboda haka ban sa abin da ke zuciyarsu ba. In na yi abubuwan nan da na gaya muku, to lalle zan kasance daga azzalimai. Qalu.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To qalu, me jawabin su? An ta ba su hujjoji. Ya Nuh, kai ya Nuh, qad jadaltana, kana mana jidali, khasamtana, kana mana husuma, fa aktharta jidalana, ka yawaita muna jidali, fa atina bima ta'iduna. Karshen ta kawai zo muna da abin da kake muna wa'adin shi. Ba ma son wani falsafa ko wani surutu, wani abu. In gaskiya ne kake yi, bihi min al'azab in kunta min as-sadiqin, in ka kasance daga masu gaskiya fihi a cikin abin da kake faɗa, ka zo da shi. Amma kaka kawo mana wani mu ce maka kaza, ka kawo mana hujja, mu kawo maka hujja, ka rusa mana hujjan mu. Mun gaji. Ka yi muna, kana jidali, jidalin ka yi yawa. Zo da abin da kawai kake muna wa'adi. Qal.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
To da suke cewa ya kawo abun, sun san ba zai iya kawo ba fa ne nan take. Qul qal inna ma ya'tikum bihi Allah in sha. Eh, Allah ne zai zo muku da shi in Allah na so, ta'jilu zai gaggauta lakum. Fa inna amruhu ilayhi la ilayya, domin al'amarin zuwa ga Allah ne, ba ni ne zan kawo muku azaba ba, Allah ne zai kawo. Ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba masu boyan Allah ba ne, fi bi fa'itina ko wala yanfa'ukum.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
To tunda kun kai haka cewa in zo da azaba, wala yanfa'ukum nusi, to nasiha ta ba za ta yi amfani ko in aradtum an ansaha lakum, in ina so in yi muku nasiha. In kana Allah yuridu an yughwiyakum, in kuma Allah na ne ya batar da ku, ay igwa'ikum, ya batar da ku, wa jawabu shart dalla alaihi wala yanfa'ukum nusi. Tunda dai kun kai haka, kun kai ni, kun kure ni, zo da abin da kake muna in ka kasance mai gaskiya, to la yanfa'ukum nusi, gaskiya nasiha ta in ina so muku nasiha ba za ta yi amfani ba in Allah na niyan ya batar da ku. Huwa rabbukum, Allah shine ubangijin ku, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa wurin Allah ne za ku koma. Za ku koma bil ba'th, ranar da zai tada ku, jazikum, ya ba muku sakamakon bima tastahiquna min azabin aw iqab, abinda ya zama kun ya cancanta akan ku na ta azaba ko ta uquba. Amma ni kam yanzu kam ba wata nasiha da zan iya muku in dai Allah ya yi niyyan ya batar da ku. Ashe mai wa'azi kawai ya wa'azin shi, kada ya damu wanda ya shiru da wanda bai shiru ba, shirya tana hannun Allah. Ba za ka canja mutane ba sai yadda Allah yake so. To thumma i'tirad ko thumma i'tirada fil qissa. To yanzu kuma nan an samu i'tiradi, wato i'tirad shine ana magana, ana maganan kissa, sai a shigo da wata magana fil qissati bi kalamin fihi tanbih lisami', domin a faɗakar da mai ji ya tafakkar, domin ya tunani fi sidqin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato an koro wannan labarin Nuh ne dan kai mai ji kuma ka tabbata da gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa tanshit lahu, ko kuma ƙara baka nishadi fi tatabbu na bin shi albaqi qissa, kuma baka nishadi ka ji to ya kuma kissa za ta ƙare. Wala yafutuhu minha shay'un. Ana cikin ba da kissa sai aka yi i'tiradi, aka zo da wata magana game da annabi ga ƙara tabbatar da annabi gaskiya yake yi, kuma dan a baka dan hutun ka ji to ya ka ƙare da wancan abun. Faqala am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
To su kafiran Makka kenan na yanzu aka dawo, shine i'tirad. Am yaquluna, ay bal an ay suna cewa ne, yaquluna kuffar Makka iftara, wannan kissar da yake wa mutane kai kirkiro ta yi shi, ba wani magana Nuhu, ba wani magana wani abu ne. Ikhtalaqa Muhammad khabar Nuhu, wannan labarin Nuhu nan da ke ba ya kirkiro shi ne. Wa qissatuhu wa qassahu alaihim, yake ba su labari, kama kana yaz'umuna annahu yaftari alquran, kamar da yadda suke cewa ai Qur'ani ma kirkiro shi yi, yansibuhu ila Allah, yana jingina shi zuwa ga Allah. Wa qissatuhu wa qassahu dai wa qissatuhu alaihim, hakanan labarin da ya ba su na Nuh cewa kirkiro shi yayi, shine ya kaka wannan labarin yana ba su, kamar yadda suka ci ai Qur'anin ma dukkan shi kirkiro shi yayi. Qul in iftaraitu, to ka ce musu inda ni ne na kaka shi khabar Nuh, fa alayya ijrami, to ai zunubin yin kirkirowa a kaina yake, min al-kadhibi, wato na ƙaryar da nayi, ai uqubatu, uqubar a kaina take, li'anna man iftara jurman fa alayhi ar kadhibihi, domin wanda ya kirkiro abu yana mai laifi, to akan shi ne kunya ko azabar ƙaryar da yayi. Wa ana bari'un mimma tujrimun, ni kuma kamar in na ƙarya ne to ai laifin na kaina, azaban na kaina, to ni kuma ni ma na barranta daga abin da kuke yi na laifi. Ijramikum fi nisbatil iftira'i ilayya kadhiban minkum, domin ku Allah ya aiko manzo ya muku bayani kuma ku karyata shi, kuma ai laifi ne. To ni na barranta daga laifin da kuke yi na karyata ni. Thumma raja'a siyaq, to yanzu ayoyi za su dawo litatmim al-kalam ala qissati Nuh, za a dawo maganan kissa ta annabi Nuh domin Allah ya ci gaba da mana bayani. An yi i'tirad nan don a nuna maka fa wannan abun da kake ji labarin gaibu ne, Allah ya yi wahayi akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba kirkiro shi ba, haka yake abun da ya faru. Yanzu za a ci gaba. Wa uhiya ila Nuh.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
To sai Allah ya ma Nuh wahayi, wa uhiya ila Nuh, aka mishi wahayi, sai aka ma Nuh wahayi annahu lan yu'mina min qaumika, lan, wato daga yanzu har abada ba wanda zai imani daga cikin mutanenka illa man qad amana, sai wanda ya kasance ya imani kafin wannan wahayi. Fala tabta'is tahzan, saboda haka kakkai hushi, kakkai bakin ciki bima kanu yaf'alun, da abin da suke aikatawa min shirki. Fada'ahum alaihim biqawli, saboda haka sai Nuh anan sai ya rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, fa ajaba Allah ta'ala du'aahu. Nan ne Allah ya ce to kada Nuh ya roƙo Allah kada ya bar mutane kafirai akan wannan duniya suna shawagi, wato Allah ya halaka su. Ya na du'a kuma Allah ya ansa mishi. Nan da aka mai wahayi cewa ba kuma wanda zai sake imani wanda ki da bai imani ba, fala tabta'is bima kanu yaf'alun, saboda haka kakkai bakin ciki da abin da suka kasance. Kai mai wa'azi, in kai wa'azi mutane suka yi imani suka bi ka, sai kuma kaga wayansu sun bijire kuma sun doge a bijirewan su, kai ya sa ka bakin ciki. A to kai kake so a bautawa, kai ne ake bautawa, ba Allah suke bautawa ba, to ba su bauta shi ba, me naka? Wato dan ba an sa maka ba babu komai. Misali ɗauka kana da ɗaki cike da kuɗi, ka shiga kasuwa ka ce jama'a ku zo ku zo muka raba muku kuɗi, sai wasu fukara masu so suka bi suka yi layi kana ba su, wayansu masu kuɗi suka ce kai wannan makaryaci ne, Maƙaryaci ne. In su zo fa za ka ɗauko jikka ne kuɗi kana ba su, sai suka ce kai maƙaryaci ne, za ka yi hushi? Mutane ne ana raba aljanna, ka ce ku zo Allah zai sa ku aljanna, suka ce kai ƙarya kake yi, to shikenan kai kai hasara, su suka yi hasara, to me na fushi? Mai wa'azi baya fushi, amma yana farin ciki da wanda ya karɓe shi, domin duk wanda ya karɓa kuma kana da ladan shaka. Saboda haka nan Nuh ya an kawo shi ƙarshe, shi kan shi ne yanzu nan mutane nan da yake lallabawa ya ce Allah ka la tazar ala ardi min al-kafirin dayyaran, kakka ba su ya Allah, duk kafiran nan ka halaka su. Wasna.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
To da aka mishi wahayi kuma yi addu'a, wasna al-fulk, to je ka kera wato safina, ka je ka kera jirgin ruwa, bi a'yunina, bi mar'a minna, wato da muna ganin ka, wa hifzina, da tsaron mu. Nan in sifa ta zo da jam'i to ba sifar Allah bace, ba komai a abun nan ɗinta, domin akwai mala'iku da abubuwa da ke ciki. Wa wahayina, kuma ka yi da wahayinmu, wato Allah ne ke mai wahayin yin wannan jirgi, ka buga nan, ka yanka nan, ka kera nan. Wa ta'liman iyyak, wato kuma koya maka kaifiyatul amal bil wahyi, wahayi ake mishi wannan jirgi. Wannan jirgin Allah ya ba mu iko gobe sai mu nuna muku hoton wannan jirgin. Allah ya tsare wannan jirgin har yanzu. Wala qad taraknaha aya fa hal min mudakkir. Aya Qur'ani ne kadai ya ce jirgin Nuhu yana nan aya, Allah ya bar shi har tashin kiyama. Domin wannan kissa tana cikin Injil, tana cikin Bible. Wannan kissan nan da muka zo tana cikin Bible. Amma su da suka zo sai wani Mountain Ararat sai ya zo ya sauka mu ala Judi ko, sai jirgin ya zo ya sauka akan dutse Ararat, shikenan Bible sai tsaya. Sai Allah ya zo ya ga mana Qur'ani, Allah ya bar jirgin Nuhu aya, ya bar shi aya. Jirgin na nan an gan shi yana ƙasan Turkiya, kuma al'ajabin gani. Kuma Allah ya ga mana zati alwahin wa dusur ko, zati alwah yana da allo, allo na katako na me yake da suna ice ko, wa dusur. Me dusur? Wasu malamai su ce kusoshi, wasu ce igiya. Igiyar marsa, igiyar da ake sa wa jirgin ruwa, a sa dutse ya riƙe shi don kada ya ruwa ya jijjiga shi. To wannan jirgin ruwan masu shiga sararin samaniya nasa, waninsu yana kallon duniya daga can sama sararin samaniya, sai ya ga wani layi akan wani dutse a ƙasar Turkiyya, layi haka. Sai da aka sauko sai aka ga ashe jirgin abun nan ƙasa ta tulu ta cika shi ƙasa, domin shekaru nawa, dubban shekaru. Da aka zo aka tona ƙasar sai aka ga ashe abun nan ne, katako ne. Kaga zati alwah wa dusur. Da su kuma suka zo suna saka magnet sai suka gane ashe akwai kusoshi a ƙasan shi. Sannan kuma aka samu wani katon kutuntunin dutse, katon dutse shi ma fafe shi, sai aka gane an ɗaure igiya ne ta riƙe wannan jirgin. Saboda haka inda suka kai ko ya jefa, sun jefa wannan dutsen ne don ya kama jirgin kada ruwa ya zauna ƙasa. Duk gashi nan, so dusur ɗin na ciki, igiyar na nan, sun yi amfani da igiya, sun yi amfani da kusa, kuma ga katako, jirgi yana nan. Wannan mu'jiza ce da su ne da ke wannan mu'jiza sun cika duniyar nan da hayaniya. Ya muna da mu'jiza qati'a, domin kowa ya yarda mu 'ya'yan Annabi Nuh ne. To Allah ya bashi aya, gashi nan kuma Qur'ani ya ce ba yadda za a yi inda Qur'ani nan Annabi alaihi salatu salam kirkiro shi yake yi, koko yana koyon ahlul kitab ne. Da za a iya gane kuma cewa wannan jirgin yana nan har yanzu za a bashi, ba zai iya gane ba. Sai kwanan nan aka gane da aka fara shiga sama. Allah shirya da mu. Wa yasna'ul fulka.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
To a ayar da ta wuce wancan, wasna'il fulka bi a'yunina ko wa wahyina ba, wala tukhatibni fil ladina zalamu. Kada ka yi min magana ga wanda suka yi zalunci, kafaru bi tarki hilakihim, tunda dai gashi nan zan halaka su, innahum mughraqun, zan nutsar da su cikin ruwa. Amma nan Allah ke gaya wa Nuh, wala tukhatibni fil ladina zalamu, kada ka mun magana da wayanda suka zalunta, zan halaka su, zan nutsar da su cikin ruwa. Kada ya sa bakin shi, domin zai ga abin tausayi. Kaga mutane an nutsar da su cikin ruwa, mutane jama'a suna ihu, amma Allah ya halaka su. Innahum mughraqun. Za ku abun nan. Wa yasna'u al-fulk, shikenan tunda da wahayi yake yaje na yin wannan jirgin ruwa. Wa kullama marra alaihi al-mala jama'a, duk lokacin da wata jama'a ta wuce tana wucewa a wurin shi, min qaumihi, daga mutane, sakhiru minhu, sai sun yin izgili da shi, istahza'u bihi, suna mai izgili. Masha Allah, Nuh kuma daga wa'azi an kuma an sassaki, yanzu ka zama kafinta kuma. Kuma kun san ya bar, tunda an ce ba zai yi imani ba, kuma kada ya yi hushi, kada ya yi bakin ciki da abun nan, shikenan ka je ka dinga yi. Wanda ya ga jirgin nan zai ga wannan jirgin gaskiya sun yi shekaru suna yin shi, shekaru, ba wai nan take ba, an daɗe ana yin wannan jirgin. Fa inna naskharu minkum kama taskharun, to mu ma za mu yi muku izgili kamar da kuke mana izgili. Akwai ran da za mu yi, kuna mana izgili, to mu ma akwai ran da za mu muku izgili. Idza najawna wa gharaqtum, lokacin da za mu tsira ko kuma a nutse ku da ruwa. Kuma abinda suke mai dariya, a'a, an san ana yin jirgin ruwa kusa da ruwa inda zai shiga safina ko, amma wanda tsakiyan gari ba wani kogi ba komai, ka zo kana yin jirgin ruwa, wanda jirgin ruwan akan tsibiri zai yawo, ana mai dariya. Domin ba mai sawwar cewa Allah zai nutsar da duniya cikin ruwa. Ruwan da zai nutsar da duniya ba su tunanin haka. Eh, to kuma wannan ya nuna shi ma bai san gaibu ba, shi ma bai san yadda Allah zai yi ba. Kawai dai ka dinga yin jirgin ruwa a cikin tsibiri haka akan tudu ba kogi, kuma jirgin ruwan katon da ko da akwai kogi wanda ya fi girman kogi. Fasofa.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
To fasofa ta'lamun, lalle da sannu. O wannan ko? Qala in taskharu minna, in kuna mun izgili, fa inna naskharu minkum, mu ma za mu inna naskharu, mu ma muna muku izgili, minkum wa kama taskharun, kamar da kuke muna. Amma min idza najawna wa garaqtum, lokacin da za mu tsira ko kuma nutse ku, za mu muku izgili kamar da kuke yi. Fa sawfa ta'lamun, to da sannu za ku sani. Min mawsula aini ta'lamuna, daga da sannu za ku sani. Ya man wanda yake zai zo mishi azabun yukhzihi, azabar da za ta wulaƙanta shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma ya sauka akan shi azaba wadda ke muqim da'ima, wadda ke zaune take. Azaba ce da'iman, ba wadda za a zo a yi ba ne a ɗauke. A in kun tafi kun tafi kenan, sai ran tashin kiyama za ku halaka halaka. Ba azaba ba ce Allah ya ɗanɗana musu su wai su farfaɗo, a'a, muqim da'im, azaba ce har abada suna cikin wannan har ran tashin kiyama. Hatta
حتى إذا
Noddol lilaaɗo e noddol ceniiɗo iza da'akum, har to ceniiɗo noddi on lima yuhyikum, ko foftinta on foftuki ɗo e foftuki ton nyande jaango. Wa'lamu, ande, anna Allaha, lallay ceniiɗo, yahulu, e ɗon natta, baynal mar'i, hakkunde neɗɗo, wa qalbihi, e ɓernde makko. Wala keɓtoowo sey to ceniiɗo jaɓi, wala majjoowo sey e ceniiɗo ko qaddarani dow muɗum. Wa annahu ilayhi tuhsharun, en fuu ɗo yeeso en ummoto nyande jaango daroɗe yeeso makko. Ko moye ko huwi sey to fayyitini ɗum yeeso ceniiɗo nyande jaango. Wattaqu fitnatan, kulon goɗɗi fitinaaji, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ɗi kakkitata fooɗo ɓe ɗi ɗi njanana ɓe. E gaɗɗo e mo waɗaayi, e debbo e gorko, e mawɗo e pamaro, e laamiiɗo e mo en lamna laamoto dow makko, e mo ceede e mo wala ceede, kap ɗi njananay ɓe. Wa'lamu, ande, anna Allaha shadidul iqabi, yangitinki ceniiɗo e kalluki ki caatuki dow ko moye luuti diina makko. Wa fil hadisi, nder hadisere, an Abi Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala, en heɓoy hadisere daga Aba Huraira, lilaaɗo wi'i: Badiru, jawɗe, bil a'mali, e kuuje boɗɗe, bano julde, bano suumaye, kuuje boɗɗe ɗuɗɗe, to on mbi sey to yawtake, to on mbi sey jaango. Jawɗe yaaki dow kuuje boɗɗe. Fitanan ka qida'il leyli, e goɗɗe fitinaaji e ɗon ngara, ka qida'il leylil muzlimi, ɗi ngaray bano jemma niɓɓuɗum. Yusbihu rajulu mu'minan, ɓiɗɗo Adam no finay nuɗɗinɗo, wa yumsi kafiran, kamin asiri o laatake kefeero. Allah reena en. Am yumsi mu'minan, ko asira e mo ɗon nuɗɗini, wa yusbihu kafiran, o fina o kefeero. Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Ngi'a neɗɗo e ɗon soora diina muɗum dow goɗɗe kuuje ɗe duniya. Ngam o heɓa ceede, ngam o heɓa na'i, ngam o heɓa gure, ngi'a o soori diina makko dow ko o heɓata ɗum duniya, kuma ɗum duniya na ɗum duumoto. Rawahu Muslim. An Salimin qala: sami'tu Aba Hurairata anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, lilaaɗo wi'i: Yuqbadul ilmu, ɗo yeeso in hoccay ilmu. Moodiɓɓe mawɓe mawɓe no maayay, sey in ala ɓe annda ko ɗume, ɓe mofta jahil'en, ɓe kolla ɓe jahilci. Wa yazharul jahalu, ciya anndal kanjum warata maɓɓa leydi, wal fitanu, e fitinaaji, wa yaksurul haraju, ware ware no fayitinay en, no waydinay en ware ware. In wara neɗɗo nder gari, in wara neɗɗo luumo, in wara neɗɗo juulirde, to fuu gonɗa a hisa in warma. Ko gonɗen nder majjum jooni. Fuu to gonɗa a ɗon hula in warma. Qila ya Rasulallah, sey sahabbo'en mbi: Ya lilaaɗo, wamal haraju, in ɗume woni haraj ɗum? Fa qala hakaza biyadihi. Sey lilaaɗo ciɓi juuɗe muɗum, kooli muɗum o holli, fa harrafa ka annahu yuridul qatala. Sey in heɓti lilaaɗo ko watta e ɗon tammo warki, ware ware no ɗuuɗay. Ko woni haraj? Ware ware, ko toye in wara ɓiɓɓe Adam. Rawahu Muslim, Buhari. Ginnohon ɗum ware ware enen poɗoyi ɗum. Enen cali tokka lilaaɗo, enen cali tokka ceniiɗo, ginnoho ware ware ɗuuɗi to leydi. An Abi Hurairata qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wallazi nafsi biyadihi, mi ɗon huntoro e mo yonki am woni jungo makko, kanko woni ceniiɗo. Latazhabanna dunya hatta ya'tiya ala nnasi yawmun la yadri alqatilu fima qatala. Zamanu e ɗon wara ɗo yeeso, duniya re'ata sey to zamanu wari, kanko barɗo ma o anda gin ɗume o warma. O hocci laɓi o warima, ko o hocci doccal o fiɗima o warima, ko o ɗeɗɗima o warima.
Amma to en ƴami mum gin ɗume o warma, o anda gam ɗume o warma. Fima qatala, walal maqtulu fima qutila. Kanko ma mo en wari, o anda aybe ɗo waɗi en wari mo. En ƴami barɗo o anda, en ƴami mo en wari o anda. Faqila kayfa yakunu zalik? Qala al harju. Sey en ƴami lilaaɗo, en wi noye ɗon, no ɗum waroto non? En wi'a barɗo anda ko waɗi wari, mo en wari anda ko waɗi en wari um. Sey lilaaɗo wi alqatilu wal maqtulu finnar. Sarden nan mo en wari natta hiite, barɗo ma natta hiite. Amma to neɗɗo wari no warete, a ɗon hocci a yiɗi doggina hoore maɗa, sey mbarɗa mo, a wala aybe. Ta wari barayɗo ma gin to o warma, a wala aybe. Qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, al ibadatu fil haraji kal hijrati ilayya. Sarden nan fu mo giɗa darake e rewa Allah, e juula, e suumo, to kama ɗalɗo wuro muɗum laggi ton to lilaaɗo, waɗi hijira yaago lilaaɗo. Ma yustafadu min hazihil hujaj kasratul qatal fi akhiri zaman. Re'erde zamanu ware ware no ɗuuɗay. Wa nahanu al'ana nushahidu hazihil ayyam. Ko moye andi nder majjum gonɗen. Na sey to en wi'ima ɗum wari, ɗum wari, en ɗon nder majjum. En wari debbo, en wari gorko, en wari pamarel, en wari mawɗo, laamiɗo hisaay, mo ceede hisaay, mo wala ceede hisaay, mo ilmi hisaay, mo wala ilmi hisaay. A nder wuro a hisaay, a nder juulirde a hisaay, a ladde, a wuro, a dow ɗatal, nder luumo, wala kisɗo wargo. Allah reena en. Yajibu alal muslim an yakuffa an dima'in nasi. To sarden nan to waɗi an nanga jungo maɗa, ta jaɓu bara ko moye, ta wari goɗɗo kam a natta hiite nyande jaango. Wa yaksurul ibadatu min salatin wa siyamin wa sadaqatin. Sarden nan ko en yiɗi gaɗa ko julde, ɗuɗɗina julde naafi, ɗuɗɗina julde faralu, cuumoɗa naafi, cuumoɗa suumayir to darake. Wa sadaqatu, kocca jawdi, mballa juulirde, mballa jangirde, mballa maraya'en, mballa ɓe ngalana ɗum. Ta moftu jawdi gin a maayay ala jawdi bano jaango, e yaratama e nagge, e yaratama e mbe'a, e yaratama e limsere, e yaratama e wuro, e yiray ngaska, e maɓɓuma an tan daga an sey hali maɗa. Ginnoho e miɗon nodda on Fulɓe e na Fulɓe, ko moye reena hoore muɗum e warki goɗɗo, reena hoore muɗum e warki ko da no kefeero, ta warmo. Ko moye e yiɗi reenana on ƴiiƴam muɗum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya da liman zai karanta.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya guda ɗaya. Guda ɗaya tana da muhimmanci. To, bismillahir rahmanir rahim. Akwai tambaya guda ɗaya kuma tana da alaƙa da watan da muke ciki, akramakallahu. Wannan baiwar Allah tana cewa an fara azumi, mijinta ya afka mata kuma da rana. Saboda haka yanzu ya za ta yi? Kafara za ta yi koko ciyarwa za ta, kafaran azumi za ta yi koko ciyarwa za ta yi? Wannan shi ne.
To, abin da ake cewa abin biyu za ta bawa in ta yadda miji ya auka mata, to ita da shi za su yi kafara. Amma in ba ta yadda ba, tilasta ta yi dole, wanda babu kafara a kanta, amma akwai kaza'i, za ta rama wannan azumi da azumi ya faɗi. Amma kuma ban ga yadda za a ce wai miji ya tilasta mace ba irin wannan hali. Allah ya kiyaye.
To Allah ya saka da alkhairi. A yanzu kafin mu yi addu'a.
Yi magana.
Yi magana sosai, ana jin ka. To in an gama ka zo ka same mu sai ka ba da shawara ɗin, insha Allah. Kafin mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata baiwa Allah ta kawo Hisnul Muslim guda huɗu, Sannan ta ba da atamfa, turmin atamfa guda ɗaya da kuma yadi guda 20 na kwamitin marayu, Hisnul Muslim na masallaci.
Shi ma ya komando akwai tufa da ya bayar na
To, shi ma iya komanda akwai tufa da ya bayar na masu musulunta, shi kuma wannan insha Allah ku ware mana na masu musuluntan nan.
Sai Qur'ani.
Ajiye mana wasu. Akwai kuma Qur'ani da wani bawan Allah ya kawo. Sannan jiya da dare da tarawihi akwai wanda ya kawo mana Qur'ani shi ma guda 50. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Sallu ala nabiyil karim.
Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na duniya da lahira. Allah muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke cikin kunci, Allah maɗaukin sarki ya warware musu, Allah ya yalwata su.
Amin.
Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah maɗaukin sarki ya malalo mana arziki. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kyautata ƙarshen mu.
Amin.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan karatu da ake yi, Allah maɗaukin sarki ya sa mu aiki da shi.
Amin.
Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu aslih lana shu'unana kullaha.
Amin.
Wa la takilna ila anfusina tarfata ayn.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.